Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Tsotson durin amarya. To yau ina so in yi magana a kan yadda ake tsotson gindin amarya, ko in ce yadda ake shan gindin amarya. To da farko dai Allah ya sa mu abin da ake cewa gindi wani irin daɗi wanda wallahi ko kuɗi bai kai shi daɗi ba, domin idan kana da kuɗi ma wallahi sai ka neme shi ta hanyar iskanci ko aure. Saboda haka ina mugun jinjina muku mata akan abin da Allah ya yi muku. To, ga bayanin yadda ya kamata. Na farko dai amarya ya kamata ki rinƙa aske gabanki sosai, ki rinƙa buɗe shi idan za ki yi bacci saboda ya sha iska. Sannan ki rinƙa tsarki da ruwan ɗumi, ki rinƙa shafa mishi mai da kuma turare sosai, kuma ki rinƙa shan ruwan kwakwa, ruwan zogale, sannan kuma ki rinƙa shan madarar gwangwani tare da zuma. Za ki zuba madarar gwangwani kamar guda biyu, sai ki kaɗa shi sosai, sai ki ringa sha da kowace safiya. To wallahi idan kina hakan, idan Alhaji ya zo tarayya da ke, wallahi sai ya kusan suma saboda jin daɗi. Saboda wallahi za ki yi wani irin daɗi sosai, gindinki kuma zai matse sosai, kuma ba za ki yi releasing da sauri ba. Kuma wani ruwa mai shegen daɗi zai rinƙa fitowa daga cikin gindinki kafin ki yi releasing. Kuma sannan idan kika zo yin releasing, za ki ga wani ruwa mai yawa ya fito daga jikinki. Za ki ji wani irin daɗin da baki taɓa ji ba. Kuma za ki yi releasing kusan sau 5 kafin ku gama, saboda idan kin zo yin releasing za ki kawo ruwa mai shegen daɗi. Kuma wallahi idan mijinki ya tsotsi gindinki, wallahi zai haɗe ruwan duka saboda daɗi. Saboda taste ɗin ruwan zai yi kamar kalan milk. Saboda haka mata don Allah ku kula. To sai gare ka ango, idan ka shigo ɗaki, ka tuɓe mata kaya, kai ma ka tuɓe. Idan ka tuɓe mata kaya, kai ma ka tuɓe, ka zama zindir, ita ma zindir. Sai ka fara kissing ɗinta kamar za ka cinye mata harshe, ka rinƙa zaƙulo harshenta kamar mai shan sweet. Ka rinƙa shanshana mata kunne sosai, ka rinƙa matsa mata nono kaɗan-kaɗan. Ka nemi gurin kan nonon nata kana sa harshenka kana mulmula shi. Wayyo daɗi! Wallahi za ka ji tana miƙa ma shi, tana wash, wash, wayyo daɗi, tana wani shegen miƙa sosai. Can idan ka sa hannunka cikin gindinta, za ka ji duk ya jiƙe sosai, ruwa suna kwararowa daga gindinta saboda irin haɗin da take sha sosai. Sai ka sa hannunka wurin wani ɗan hanta ƙarami da ke saman gindinta wanda Hausawa suke cewa mai gadi, shi za ka rinƙa mulmula shi kana ɗan kai shi sama kana dawowa da shi ƙasa. Wai wai wai, wallahi idan ana mutuwa a daho, wallahi za ta mutu. Saboda wallahi ko an ce mata tashi ga ɓarayi sun shigo da bindiga, wallahi ba za ta tashi ba. Sannan kuma sai ka dawo ka sa bakinka cikin gindin nata, ka rinƙa zuƙo shi kana lasan mai gadin. Wallahi za ka ji tana ihu na irin daɗi sosai. Za ka ji tana wayyo daɗi. Wallahi ka fi kowane namiji daɗi. Wallahi kar ka bari, kar ka bari angona. A wash. A wannan lokacin ita kuma kawai so take yi ka saka abun naka mai shegen daɗi, saboda kana sawa za ka ji yana wani ƙara yana cakal cakal, alaman ya jiƙa kenan. Sai ka sa hannunka ka rinƙa cakawa ciki sama da ƙasa. Wallahi za ka ga tana wani nishi tana miƙa sosai, alaman za ta yi releasing to. Sai ka yi maza ka cire hannunka daga ciki saboda kar ka bari ta yi releasing da sauri. Sai kun kai kusan minti 80 kuna wasa irin haka. Idan ka cire hannunka, to ruwan zai ƙara komawa ciki ba zai fito ba. Komawan shi kuma wani daɗi ne a gare ta saboda yana da daɗi sosai. Ya rinƙa fitowa yana komawa idan ka gama tsotsar nonon nata har sun fito duka. Sai kawai ka dawo ƙasa ka fara tsotson gindinta sosai. Ka sa yatsunka guda biyu kana cakawa sosai. Za ka ga tana kawo ruwa kamar famfo saboda za ta iya kaiwa minti 10 ruwan bai gama fita ba. Za ta wani ƙanƙame ka kamar cingam, kuma wallahi ko ka sake ta za ta nemi hanyar dawowa saboda ba za ta ji daɗin wani ɗa namiji ba sai kai. Duk namijin da yake yi wa matarsa irin wannan sex ɗin, wallahi shi ne jarumi.
a gurin matar shi. Allah ya sa mu koyi wannan darasi, amin.